Abin da ya sa ake samun cunkoso ba wani babban abu ba ne ba face shi fannin shari'a fanni ne da ya kasu aƙalla kaso biyar. Na farko akwai 'yan sanda, na biyu akwai kotu, na uku akwai prison, na huɗu akwai Ministry of Justice, inda su ne suke kawo lauyoyin gwamnati wanda za su gudanar da wannan shari'ar. Sannan idan an fara shari'a, musamman ta manyan laifuka, wanda mafi yawancin wanda suke ɗaure za ki ga cewa wanda suka aikata manyan laifuka ne, kuma su ba za ka zo kai tsaye ka yi shari'ar su ba har sai Attorney General na jiha ya bayar da shawara, ana kiranta legal advice. So idan ya bayar da wannan shawara cewa eh, wane ya halatta a caje shi akan laifi kaza, saboda duk abin da ake buƙata da doka ta tanada cewa in ka aikata laifi, laifin ya tabbata, to za su iya tabbatar da shi a shari'ance. In sun tabbata ba su iya tabbatar da shi a shari'ance ba, to ba za su ba da wannan shawara akan haka ba. Abin da za su yi kawai shine sai su ce to wane a canza mishi cajin da aka yi mishi, a mai da shi less offense. Misali, in ana cajin ka da kamar rape, so sai a gano a'a, ai ba ma rape ba ne ba, tunda ai yarinyar ta kai shekarun da ake buƙata, sannan kuma ta ba da haɗin kai da kanta, sai a ce to a canza wannan cajin daga rape ya dawo adultery, ma'ana zina da amincewa ta kenan. Saboda bambancin adultery da rape shine consent, ma'ana yadda. To in aka yi haka shine zai ba su dama su iya tabbatar da wannan laifin a gaban kotu. So wannan shine ɗaya daga cikin ƙalubale. Wannan advice ɗin kafin ta fito ana samun matsala sosai, ana ɗaukar watanni. In banda ma yanzu, alhamdulillahi, shugabar alƙalai ta Kano, Justice Dije Aboki, tana ƙoƙari. A taƙaice ma ta ɗebo wasu alƙalai da suke a ƙauye, suke ganin ba su da shari'o'i da yawa, ta dawo da su gari domin su taimaka a samu sauƙi, abin yayi sauri wajen tabbatar da an samu wani abin. Sannan kuma tana da alaƙa da su Ministry of Justice domin in advice ta taso ko ana son a yi caji, a yi maza maza. So don haka an fara ɗaukan matakai. So matsala ta biyu shine 'yan sanda. 'Yan sanda su ne wanda suke da alhakin su kama wanda ake zargi. In suka kama shi, su yi bincike, sannan su kai shi kotu. So a yayin binciken suna iya yin bincike daidai, suna iya yin kuskure, kuma ba kowanne daga cikinsu ne yake da ilimin sanin menene laifi ba. Domin an ce laifi, laifi yana haɗa a wasu component da yawa ne, sai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sannan laifi kaza ya samu. So ba kowanne ne a cikinsu yake da ilimin cewa kaza ne ba, sai su zo maimakon su sa maka wannan laifin, sai su sa maka wani laifin akan wannan FIR ɗin, sai a je ana cajin ka da wani abu daban. Ga ka kana ta zama, an je advice ta ki fitowa saboda wrong abu da suka yi. Da Allah sa ce tun farko sun yi shi akan yanda ya dace, a ce sun san doka, to da ana zuwa advice ba ta ɗauki lokaci ba, za a ce eh, kaza ne kawai, a tabbatar da shi. To bayan wannan sai matsala kuma ta kotun kanta. Ita kotu guri ne wanda ɗan adam ne yake yin shari'a, ba wai robot ba ne ko wani abu. So don haka akwai yanayi na gajiyawa, akwai yanayi na aiki ya mishi yawa, akwai yanayi na cases ɗin da suke a gaban shi yana ma takura kanshi. So don haka ba za a samu damar a tsaya tsayin daka sai an bi an yi gaba ta ɗaya, an yi gaba ta biyu, an yi gaba ta uku ba. A'a, to cases ɗin suna da yawa, sai ya ce to bara ya yi gaba ta ɗaya, ya yi gaba ta biyu, sai ya ɗaga. Ɓangare na ƙarshe ko na biyun ƙarshe kuma shine lauyoyi. Lauyoyi muna taka muhimmiyar rawa wajen samun matsalar cunkoso da yake na gidan yari da manyan da masu wanda suka yi laifi. Dalili shine ni a matsayina na lauya, ka zo ka sanar da ni cewa ga ɗan uwanka an ɗaure shi, an yi kaza, an yi kaza. So abin da zan iya ƙoƙari na shine ya za a yi na ga na fito da shi. So ka dinga bin dokar can, ka bi can, ka bi can, wanda ba shi da ra'ayin a fito da wannan shi kuma sai ya dinga kawo maka tarnaƙi, ya bi ta can shi ma, ya bi ta can, ya bi ta can. So waɗannan su ne matsaloli ko kuma kamfanin da suka haɗu suke ba mu wannan matsala. Sai kuma su kansu gidan yarin, wani lokaci za a je ɗauko masu laifi domin su zo a yi shari'a, sai a samu akasi, ai ba a ɗauko shi ba, ai ba a ga warantinsa ba, ai kaza. So matsaloli da dama suna tasowa su ma daga ɓangaren su. To don haka abin da yake faruwa ake samun matsala a wannan fanni, Na ki ga mutane suna awaiting trial, amma ana ta ɓata lokaci, ana ta ɓata lokaci, yana da alaƙa da duka waɗannan abubuwan da na lissafa miki, tun daga kan 'yan sanda zuwa kotu zuwa su ma'aikatan gidan gyaran hali da kuma lauyoyi. So idan kamar yadda yanzu ita shugabar alƙalai ta Kano take iya ƙoƙarinta, an fara samun sauyi, domin a yanzu ma na ga ana kan wani process na bara a tace masu manyan laifuka, domin su dama ba ma a kotun magistrate za a saurari shari'ar su ba, sai dai a higher court. Ana aje su ne a magistrate saboda abin cajin su bai zama ready ba ko wani abu, sai a ce to bara mu ɗan aje su a nan kafin cajin su ya fito. In ya fito sai a tafi higher court. Wannan shine dai a taƙaice.